To kiyaye hankalin nan gaba yake da kiyaye dangantaka. Idan ya zamo wato wajen kiyaye dangantakar za a rasa hankali, to sai a ƙyale dangantakar, a yi ƙoƙarin kuɓutar da hankalin. Kama a nan da aka ce shi ɗa in ya ji tsoron zina, kamar mu a masabar mu cewa ya auri baiwa, duk da cewa ɗan nasa zai zamo kamar ba ɗansa ba, tunda ba zai mutu ya gaje shi ba in dai ba ya sami yanci ba, kamar yadda shi ma ɗan ba zai mutu ya gaje shi ba, sai ya zama kan ba ɗansa ba, bai da dama ya ce yau dole ya zo ya zauna a gidansa, shi ma yana da ɗa. To aka ce amma idan ya zamo ana jin tsoron addini zai taɓu, shine aikata zina, to sai a haƙura da magana kiyaye dangantakar, a auri ita wadda take baiwar. In ya so wa'annan da abin da za a gamu da su kuma larura ce, mutum ya haifi ɗa a ce yau ɗin nan gashi da ɗa, amma in ya mutu ba ɗan ba zai gaje shi ba, saboda ɗan bawa ne. An ce riƙo ya hana gado, ish laka riƙo yana cikin abubuwan da suke hana gado. To haka dai tsarin shari'a yake tafiya koyaushe, akwai wanda yake kowane abu da matsayinsa, ana ƙoƙarin tabbatar da shi kafin a yi ƙoƙarin tabbatar da wanda yake ƙasa da shi. To,
أي مالا.
ma'anar ɗaulan dukiya shi ne ɗaulu da aka ce wa mallam yastadi minkum ɗaula yan yanke almusanati famin ma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat Allahu a'lam bi imanihinna. Hanafiyawa su a wajensu da yake dalilul hidabi mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne, ba su yi aiki da mafhumin sharaɗin nan ba. Shi yasa su a wajensu ma'anar ayan nan, dan mutum kamar wato Ubangiji ya ce ne dan mutum bai da damar ya auri ya, bai kamata ya ce zai damu kansa ba, ya auri baiwa ma. Ba wai ana magana akan cewa sai wanda bai da iko ne aka halatta masa auren bayi ba a wajen Hanafiyawa. A wajen su ma'ana aya kenan cewa to dan mutum bai sami ikon auren 'ya'ya ba, mata 'ya'ya, ai bai kamata ya tada hankalinsa ba, tun daga bayi nan ya iya aura. Ashe ba a ce kenan in yana da ikon auren yabba kada ya auri baiwar a wajen su Hanafiyawa, tunda duk dalili na muhalafa ba hujja ba ne a wajen Hanafiyawa, duk dalili na muhalafa. Amma mu da Shafi'awa dalili na muhalafa wato shine mafhumul dalilul hidabi, mafhumi na muhalafa hujja ne a wajen mu in ya cika sharuɗa, wanda shi Abdullahi yake faɗa wasan mahalafa bil muhalifi, wato ash-Shafi'i wa sabuna nusbituhu ba'da shuruɗin fasma'i. Ash-Shafi'i wa sabuna nusbituhu ba'da shuruɗin fasma'i. Da mu da Shafi'awa dalili na hidaba shine mafhumi na muhalafa hujja ne a wajenmu, amma fa akwai wa'yansu sharuɗa da sai in ya cika zai zamo hujja, in bai cika ba ba zai zamo hujja ba. Akwai sharuɗa wajen guda 8 ko 9 wanda sai ya cika sannan yake zamowa hujja. To, alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
نعم. من كان متزوجا بامرأتين
Wanda ya kasance mutazawwijan yana aure bimra'ataini da mace biyu, yana auren mata biyu ko fiye da mata biyu, a hara'ira kunna ko kaga
أو أكثر نعم حرائر. حرائر.
sai dai hara'ira, hara'ira kunna ko ba kunna a ƙarshe, au ima'in hara'ira to ba kunna.
أو ماء أو إماء.
To hara'ira ‘ya'ya ne su waɗanda yake aura ɗin wanda suke ‘ya'ya ne. Hara'ir wato jam'in horatu ne, horatu guda ɗaya mace wadda take ‘ya ba baiwa ba, to ana jam'insa bisa hara'ir, wato sigatu muntaha aljumu'i ne, shi yasa baya sarrafa.
Na'ati ne na bimra'ataini aw aksara, to aka yi masa na'ati da wannan hara'ira din a mahallin majruri ne, majruri ne amma an masa jarra da fata saboda malan sarif ne, sigatu mutaljimu. Aw ima'in, wannan ko da yake yana sarrafa gashi an masa jarra, an masa jarra da kasara. Aw ima'in koko kuyangi ne.
مسلمات.
Musulmi ne.
أو كتابية.
Koko kitabiyai wanda suke ba musulmi ba.
فإنه يجب عليه أن يعدل بينهن.
To ya zama wajibi a kansa, lalle ne a kansa ya tabbatar ya yi adalci tsakaninsu, tsakanin matan nan nasa, kai ya ce zai fifita ɗaya kan ɗaya.
فإن لم يعدل
Idan bai yi adalcin ba, ya zama azzalimi, ya saba Allah da manzansa.
فهو ظالم. عاص لله. لا يجوز إمامته.
A ya juzu ko ta juzu?
لا تجوز إمامته.
Limancinsa ba ta halatta, bai halatta a ce wannan ya limanci ba, wanda yake yana da mata biyu ko fiye da biyu ya zamo ya kasa adalci tsakaninsu a fili, to wannan bai cancanci ma ya limanci ba, bai cancanci a bi shi limanci ba.
ولا شهادته.
Hakanan shaidarsa ba ta halatta, bai halatta a ce ya ba da shaida gaban alkali a karɓa ba, don ba adali ba ne, ya rasa sifa ta adalci.
ومن وجد وجوبه
Wa man jahada, wanda ya musun wajabcin yin adalci tsakanin mata, ya zamo ya kafirta.
جحد وجوبه فهو كافر.
Lalle ne a yi adalci tsakanin mata. Wanda ya ce ma ai ba ma wajibi ba ne, to wannan ya kafirta, domin ya yi musun abin da yake sananne a lamarin addini. A karatunmu na Jawharatu Tauhid mun karanta wa mallima alumin raruratan jihad fi dinina, wanda duk ya musun abin da yake an san shi sani na dole a addini, to wannan za a kashe shi dan ya kafirta, ya kafirta, ba wai za a kashe shi ta fuskar haddu ba ne. Ko yadda Suyudi yake faɗa, jahidu mujma'in alaihi ulima raruratan fiddini laisa muslima. Haka Suyudi yake faɗa a Kaukabus Sadi. Wanda yake yayi musun abin da yake an gama a kansa, dukkan musulmi gaba ɗaya tun daga zamanin sahabbai har zuwa yanzu ba wani malami da ya ce yin adalci tsakanin mata ba wajibi ne ba. Shi yasa wanda ya musun haka ya yi musun abin da yake an san an gama a kansa ne, an san shi sani na dole a addini, to wannan aka ce ba musulmi ba ne. To
فهو كافر.
ya zama kafiri.
يستتاب ثلاثا.
Za a nema masa tuba kwana 3.
فإن لم يتب
Idan ya ƙi tuba ba wucewa kwana 3 nan, da kwana 3 nan suka cika ya ƙi tuba, ya ƙi yadda cewa yin adalci tsakanin mata wajibi ne,
فهو كافر.
ba ka koma ba, to ya zama kafiri.
والعدل المذكور
Wato sai a kashe shi kenan, hukuncinsa cewa sai a kashe shi, kuma an kashe shi ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa likkafani ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a binne shi inda ake binne musulmi ba, magadansa musulmi ba za su gaje shi ba, tunda yake ya fita daga addini. Wal adlul mazkuru, adalcin da aka ambata aka ce wajibi ne tsakanin mata, yana kasancewa ne a wajen ciyarwa.
يكون في النفقة.
Kada yana da mata biyu, wannan ya ringa ci da ita fiye da wannan, ko ya ringa bata abu fiye da wannan, a in yi haka ga makomarsa an faɗa.
والقسوة.
Da kuma wajen tufatarwa, adalcin ne yana kasancewa a wajen tufatarwa, yanda ya wannan tufaye wannan ma.
بحسب حال كل واحدة.
A dangane da halin kowace ɗaya.
فالشريفة
Wato mu a masabar mu, ko da yake aka ce ai adalcin, amma ba wai lalle ana nufin cewa dole sai an daidaita su ta ko'ina ko da inda suka fito ya saba ba. Mu a masabar mu cewa kowace kafin a ce ga yanda zai mata, zai bata abincin ko zai tufatar da ita, za a dubi abu biyu, da shi halinsa da kuma ita inda ta fito. Koyaushe sai an duba waɗannan abubuwan guda biyu, sannan za a ce to ga inda ya dace ya ci da ita da kuma ya tufatar da ita. Shi yasa mu a masabar mu ta yi ya zama yana auren mata biyu, ya zama wannan 'yar sarki ce, wannan ko ba 'yar sarki ba ce.
A ce ita 'yar sarkin lalle ne ya fifita ta wajen abinci, dangane da cewa ita tun tasowar ta ai daman ga irin abincin da take ci, to ita wannan kuma cewa ga irin abincin da take ci. To a wannan halin wanda zai wajaba a kansa dangane da ita ɗayar ba shi ne zai wajaba a kansa dangane da ɗayar ba. Amma in duk sun zamo madaidaita ne, to wannan wajibi ya daidaita su ɗin, wajibi ya daidaita su. In ya zama dukkaninsu madaidaita ne dangane da matsayi, wajibi ne ya daidaita su. Amma dan ya zama ɗaya ta fi ɗaya, to dole ya fifita wanda yake tafin akan ita ɗayar, sai dai idan ita wannan ɗin ce ta ce ta yafi ita komai a haɗa a yi musu tare, to wannan kuwa. Amma wasu masabobin kamar masabar Imami Shafi su sun tafi zuwa cewa daman koyaushe ba ita matar ma ake duba ba, shi mijin ake dubawa kawai, cewa da wadda take 'yar sarki da wadda take 'yar talaka, ko da ubanta a garin shi ya fi kowa talauci, dole in ya aure su daidai zai musu komai, a kamar masabar Imami Shafi. To
فالشريفة بقدر مثلها
wadda take maɗaukakiya yana mata, yana ci da ita, yana tufatar da ita yadda ya dace da kamata.
والدنيئة
Wadda take kokoma baya
بقدر مثلها.
ita ma yadda ya dace da kamata, zai ci da ita, zai tufatar da ita yadda yake ya dace da kamata.
وفي المبيت
Kuma wajibi ne ya adalci a wajen kwana, wajibi ne ya adalci a wajen kwana.
فلا يدخل لحاجته عند من لم تكن نوبته.
Bai halatta ya shiga don wata buƙata tasa ba ɗakin wadda yake ba kwananta ba ne. Inda mallam ta kun naubata ha ne ko naubatuha, to wajen wadda ba kwananta ba ne, ba kwananta ba ne, to ba ya ce zai shiga ba don wata bukatarsa, sai dai ya kiranta waje da abin da zai faɗa mata ko yake so ya ji daga gare ta ya ji, amma ba ya ce zai shiga har ɗakinta ba. Inda ya shiga ɗakinta ya zama kamar mai kiwo ne da yake kiwo daura da hurumi, abu ne mai a kusa dabbobinsa su haɗa cikin hurumin inda aka hana. Hakan zai zama zai shiga har cikin ɗakinta su kaɗaita daga shi sai ita, ai komai zai iya faruwa. Shi yasa aka ce to kada ya shiga cikin ɗakin nata, ya tsaya daga waje ya kiranta. To
وإنما يطلبها من خارج البيت.
zai nemi buƙatar tasa ne, abinda yake buƙata a wajenta daga wajen ɗakin, ba shiga ɗakinta ba.
والقسم
In kuma ya zamo ga al'ada shi suke tarawa, to bai halatta ya kira wadda take baran kwananta ba ne ta shiga har ɗakinsa na kwanciya, sai dai ya fito daga waje. Duk abin da zai faɗa mata ko zai karɓa ko duk ko menene dai daga waje, amma ba ya bari ta shiga har ciki ba. To
والقسم بيوم وليلة.
raban ana yin sa ne da yini da dare, kowace mace tana da haƙƙin yini da dare.
ولا يقسم بيومين
Bai halatta kai tsaye ya ce zai rabo da yini biyu dare biyu ba, sai ko idan kowace a cikinsu ta ce ta yadda, amma ɗaya ta ce ta yadda ɗaya ba ta yadda ba, dole a koma yini ɗaya dare ɗaya.
إلا برضاهن.
In ɗaya a cikin masalan matan nasa biyu ne ko uku ne ma ko huɗu ne ma, to ko da yana da mata huɗu, uku a cikinsu suka ce sun yadda ya ringa yin kwana biyu wajen kowace, ɗaya ko ta ce ita ba ta yadda ba, to dole a yadda da maganarta. Dole a yadda da maganarta, kwana ɗaya ɗan zai ringa yi musu, kwana ɗaya ɗaya zai ringa yi a wajen kowace. To
فائدتان.
ga fa'ida guda biyu.
الأول: لا يصيب الرجل زوجته
Fa'ida ta farko, bai halatta a ce mutum ya kusaci matarsa ba ko baiwarsa
أو أمته ومعه أحد في البيت
alhali akwai wani mutum tare da shi a cikin ɗakin.
صغيرا أو كبيرا
Yaro ne wanda yake tare da shi koko babba ne.
يقظان أذانا أو نائما.
Ya ƙazana. A watsake yake idansa biyu koko yana bacci.
الثانية: يكره أن يضاجعهن
Fa'ida ta biyu, an yi raji a hunna Karahiya ne ya kwanta da matansa biyu ba tare da kusata ɗaya daga cikinsu ba a shimfiɗa ɗaya.
في فراش. واحدا.
Shimfiɗa da fifirashin wahidin, a shimfiɗa guda ɗaya.
وقيل يحرم.
Wasu malaman ma suka ce haramun ne.
واختلف في جمع الإماء.
A wasu malaman sun ce ma haramun ne zaran ma ya kwanta ɗin tare da su akan shimfiɗa ɗaya. A wasu malaman sun ce haramun ne. To wa tulifa, malamai sun yi saɓani fi jami'il ima'i, inda yake bayi ne da shi mata sadaka ya kulle su, to ya halatta ya tara su?
نعم، فقيل يجوز.
Wasu malaman suka ce ya halatta ya kwanta tare da su gaba ɗaya kan shimfiɗa ɗaya, ya halatta ko bai halatta ba?
وقيل
To wasu malaman suka ce ya halatta. Abin da yasa saboda bayi akwai ƙarancin kishi tare da su, shi yasa ana ganin ba zai iya sabauta fitina ba, ba zai iya sabauta faɗa tsakaninsu ba. Wakila wasu malaman ko suka ce la ya juzu, bai halatta ba.
نعم، وقيل يكره.
Wasu malaman suka ce a'a, karahiya ne, karahiya ne in yayi, in bai ba ya samu lada, amma in ya aikata ba a ce yayi zunubi ba, yayi dai abin da ba shi yafi ba. Wato wayannan zantutukan guda biyu na ƙarshe su ne wanda Shehu Khalil ya takaita a kansu. A motasar wayannan zantutukan guda biyu na ƙarshe ya hakaito, bai hakaito maganar halaccin ba, saboda ita ba ta da rinjaye ko ɗaya. Wayannan guda biyun su ne rinjayu, ko ke haramun ne ko karahiya, amma ba maganar halacci ba. To
هذا في المضاجعة.
wannan fa dangane da zarar ya kwanta ne da su kawai.
وأما وضعه إحداهن
Amma taɓin ɗaya daga cikin bayansa bi mahararin uhura
بمحضر الأخرى فلا يجوز اتفاقا.
a gaban ɗaya, to wannan bai halatta da gamuwan malamai. Wannan baki ɗaya malaman masara sun tafi kan cewa bai halatta.
وهذا آخر ما أردنا جمعه
Wannan shine ƙarshen abin da muke nufin tara shi, abin da muka nufi tara shi daga mas'alolin aure, daga mas'alolin aure.
من مسائل النكاح. وأما الطلاق.
To sai a tashi wa amma ɗalaƙun ko?
In wani uzuri ya kama shi sai a ɗakin kowace ko da ba kwananta ba ne ɗanta ko wani abu ko wani abu.
A'a, ai ba cewa aka yi haƙƙi ne nasu kawai ba, haƙƙi ne nasu na kuma Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko su sun ce sun yafe, ba haka Allah ya ce ba. Ya faɗa wa matan, ya faɗa wa Allah ne? To shi yasa kaga bai samu kuɓuta ba.
فائدتان.
Da fa'idoji guda biyu.
نعم. الأولى:
Fa'ida ta farko,
لا يصيب الرجل زوجته
bai halatta ba a ce namiji ya kusaci matarsa
نعم، أو أمته
ko baiwarsa
ومعه أحد في البيت.
alhali akwai wani tare da shi a cikin ɗakin, to bai halatta ba.
نعم. نعم، صغيرا أو صغيرا كان أو كبيرا.
Sagiran kana, shi wannan wanda yake tare da shi ya kasance ƙarami au kabiran, ko ya kasance babba, ko ƙarami ne ko babba ne, to bai halatta ba dai, ko da ƙarami ne ko da wanda yake wato jinjiri ne, to bai halatta ba a wajen da malamai da yawa suka tafi akan haka. To
يقظانا أو نائما.
Ya ƙazana, ya kasance shi wannan wanda yake tare da shi a cikin ɗakin idansa biyu, au na'iman, ko bacci yake, ko bacci yake.
الثانية:
To fa'ida ta biyu,
نعم، يكره أن يضاجعهن في فراش واحد.
aha, me gaban? Yukurahu, karahiya ne an yuraji a hunna, mutum ya kwanta da matansa guda biyu ko fiye da biyu ko bayansa ma a wajen wa'yansu, amma wasu suka ce in bayi ne, in kuyangi ne, wannan ba laifi ya kwanta da su a gaba ɗaya fi firashin wahidin, a shimfiɗa ɗaya, to karahiya ne.
وقيل يحرم.
Wasu malaman ma suka ce haramun ne, haramun ne ya kwanta da matansa biyu ko fiye da biyu a shimfiɗa ɗaya ba tare da cewa ya kusaci ɗaya daga cikinsu ba, zarar kwanciyar kawai.
واختلف في جمع الإماء.
Amma an samu saɓanin malamai A cikin tara kuyangi, idan bayi ne nasa wanda yake ya yi sadaka da su, to ya halatta ya tara su wajen kwanciya, ya kwanta tare da su a shimfiɗa ɗaya, ko bai halatta ba?
وقيل يجوز.
Wasu malaman sun ce ya halatta, tunda bayi ne, mafi yawan bayi ba su da kishi, shi yasa ba a tsoron wata fitina ta iya haddasa. Su mata abin da yasa akwai tsananin kishi tare da su, akwai tsananin kishi tare da su, ba abin mamaki ba ne a wajen ko magana ya da wata wata ba a yi magana da ita ba, ta ce ko don ita an mai da ita ba ta isa ba ne, shi kenan haka ya iya haddasa komai, haka ya iya haddasa komai a ƙarshe. To shi yasa aka ce su kenan ba a yi ba, amma idan ku yangi ne, wasu suka ce ba laifi. To
وقيل لا يجوز.
wasu malaman ko suka ce a'a, ai ko da kuyangin ne bai halatta ba, a ko da kuyangin ne mata bai halatta ba. Mafi yawa idan namiji ya ce zai kwanta da mace, ai dan yana son ya sake ne tare da ita. To idan ya zamo a gaban wata ce, ya zamo ko da an ce ya sake din, ya in ya sake din shi a haka, ai ya zamo ya nuna rashin kunya, ya nuna rashin kunyarsa ne da shi da ita. Shi yasa aka ce bai halatta ba ko da bayin ne. Waɗanda suka ce bai halatta ba ko da bayi ne, duban haka. To
وقيل يكره.
wasu malaman suka ce a'a, ba haramun ba ne amma karahiya ne, ba haramun ba ne amma karahiya ne.
هذا في المضاجعة.
Wannan fa da aka yi magana cewa akwai saɓanin malamai, akwai zantuttuka uku dangane da zarar kwanciya ne kawai, zarar cewa su kwanta ne kawai a shimfiɗa ɗaya, aka samu zantuttuka uku a ciki, da wanda suka ce haramun ne, da wanda suka ce karahiya ne, da wanda suka ce ba komai, ba ko karhancin babu.
وأما الوطأ
Amma a ce ya kusa wa amma
وأما وطأ إحداهن
wa amma waɗo hidahunna, amma a ce ya kusaci ɗaya daga cikin kuyanginsa mata, ya taɓa ɗaya daga cikin kuyanginsa mata bi mahararil uhura, a gaban ɗaya kuyangar tasa,
بمحل الأخرى فلا يجوز اتفاقا.
wannan bai halatta ba ittifaƙan, daga muwar malamai. Wannan gaba ɗaya malamai sun yi ittifaƙi akan cewa bai halatta ba.
نعم. وهذا آخر ما أردنا جمعه
Wannan shine ƙarshen abin da muke nufin tara shi, muka nufin kawo shi daga matsalolin aure.
من مسائل النكاح. وأما الطلاق
Amma saki, tun da wannan babin an ce za a yi magana akan aure, za a yi magana akan saki, za a yi magana kan waɗansu hukunce-hukunce wanda yake sun rataye da su, to an yi magana kan aure, amma saki
فهو مأخوذ من قولك أطلقت أطلقت الناقة.
me gaba? Shi lafazin ɗalaƙu an ciro shi ne daga faɗinka a ɗalaƙatun naƙata ko ɗalaƙatun naƙata, na saki taguwa, za ta rakta ha. Me gaba?
نعم. فانطلقت.
Fanɗalaƙat, ta saku, na sake ta, in fanɗalaƙat, ita mako ta saku ɗin da na sake ta, ta saku, ta yi kiwo.
إذا أرسلتها من إقال
Idan ka sake ta daga ɗauri, daga talala da kai mata, da kai mata talala kar ta yi je nesa, to ka sake ta ta
أو قيد.
ko da baibayi, ko da can kai mata da baibayi ka kwance da baibayin, sai ka za a wannan halin zaka ce dallaqatun naqata. Wato koyaushe fi'ili idan aka fassara shi da iza, to sai a kawo shi da lamirin ga'ibi, fassara sai a fassara kawo da lamirin ga'ibi. Amma idan da ai ai ne, to sai a kawo lamirin mutakallim. Kamar nan kaga da yake da iza ne, sai aka kawo ya ai arsaltaha.
نعم.
Ai menene arsaltaha ne ko ya ce ya arsaltaha?
أي أرسلتها.
Amma da ai aka fassara sai a ce ai arsaltuha. Dallaqatun naqata ai arsaltuha. Amma da iza ne sai a kawo lamirin ga'ibi ko yaushe.
وكل ذات زوج
Dukkan mace, wato abin da yasa ake kiran saki Aka yi amfani da kalmar sakin taguwa a wajen sakin mace saboda duban wata ma'ana ce. Fa kullu zati zauje, duk wace mace wadda yake tana da miji
موثقة عند زوجها.
abar ɗaurewa ce wajen mijinta, domin abu da yawa ai ba ta da ikon ta sai da izininsa. Shi yasa kamar rayuwarta ta koma ƙarƙashinsa, rayuwarta ta koma ƙarƙashinsa. Abu da yawa ba za ta yi ba sai da izinin, kamar yadda kuma abu ba da yawa nata na rayuwa cewa za a yi dole shi ya ɗauka, dole ya ɗauki abincinta, ya ɗauki abin shanta. To
فإذا فارقها أطلقها من وثائه.
lokacin da ya rabu da ita, ya sake ta kenan daga wannan riƙewar tasa, wannan ɗaurin da ya mata, cewa da can abu da yawa ba za ta yi ba sai da izininsa, sai da yardarsa. To amma yanzu tun da ya sake ta, ai ya ƙyale ta, ya fidda ita daga wannan riƙon nasa. To shi yasa wato aka kamanta sakin mace wato da sakin taguwa. Rabuwa da mace, fidda ita daga isma aure, aka kamanta da sakin taguwa daga dabaibayin da aka yi mata ko ɗaurin da aka yi mata.
نعم.
To
والطلاق لغة
a talaku a lugga
الانقطاع.
al'inƙida'u, ai labari ne ko? Wa talaku mubtada ne, luggatan tamizi ne ko? Luggatan ɗin tamizi ne, mansubi ne bisa tamizi. To al'inƙida'u shine labarin mubtadan. Al'inƙida'u yankewa
والذهاب.
da tafiya shine ake kira ɗalaƙu a lugga. An ce masalan ɗalukal ma'u, ruwa ya saku ya tafi, da an kare shi, amma yanzu ko ya fi ƙarfin kariyar tasa, ko ya karya kariyar, ko ya sha kan kariyar da aka har ya tafi. Kaga al'inɗilaq wa zahabu, tafiya.
واصطلاحا
A istilahin malaman fiqh kuwa,
حل العصمة المنعقدة.
warware isma wadda yake ta kullu
نعم، بين الزوجين.
tsakanin miji da mace, tsakanin ma'aura biyu, to wannan shi ake kiransa ɗalaƙu. Isma wadda yake da ta kullu tsakaninsu da sababin ɗaura aure, to idan aka warware ta sai a ce wannan warware ta ɗin sunansa ɗalaƙu.
وهذا أمر جعله الله تعالى بأيدي الأزواج.
Shi warware isman nan da yake ta kullu da sababin aure lamari ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi a hannun mazaje, ba a hannun mataye ba. Shi yasa wanda duk zai dawo ya ce ai an samu ci gaba ko an samu wani abu, ko cewa ai mata da maza duk ɗaya ne, ita ma mace a ba ta dama ta ce in tana auren miji ya zamo tana da damar ta sake shi, to ya kawo muradati ne, ya kawo muhaddati ne da ajewar Ubangiji. Wallazina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil lazallina. Duk wanda yake haka ya ɗauki tafarkin ya zamo kaskantacce ne, ko bai zamo kaskantacce tun a nan duniya ba, to ba makawa ya ƙara wa kansa kaskanta ne a lahira a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin saki kam lamari ne da Allah ya sanya shi a hannun maza ba a hannun mata ba. Ba wannan an ce cewa idan mace ta ga ana cutarta ba ta da damar ta yi magana ba, a'a, tana da damar ta yi magana, kuma wajibi ne a saurare ta, a ji hujjojinta. In dai tana da hujja, ai an faɗi duk yanda za a yi, an faɗi yanda za a yi, an faɗi cewa idan rashin ya jituwa ne tsakaninta da mijin ga yanda za a yi, in menene ga wani hikkin shiƙaƙa bai nihi ma fa asuwa kamar min ahlihi wa kamar min ahliha in yurida islam, in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. An faɗa kuma a wani wajen wa in imra'atun khafat min ahliha musamman ranar falajna alaihim an yasalaha bainahuma sulh. To an kawo duk yanda aka yi, wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, an kawo hukuncin kowanne. Shi yasa idan tana da hujja Tana da haƙƙin a duba, amma a ce za a ba ta dama cewa ta zartar da saki ba daidai ba, ko kuma a ce shi haƙƙin na namiji za a karɓe daga gare shi, kamar yadda a yanzu a gurare da yawa ake son a yi, da cewa ƙoƙarin a kare ita haƙƙin ita mace, cewa shi kansa mijin in dai an yi akadi da shi ba dama a ce ya saki matar sai a kotu, sai an je wajen alkali, sai alkali ya tabbatar, in bai tabbatar ba to ya ce dole shi sai ya rabu da ita, sai dai akwai abin da zai biya ta, ko sai dai a raba dukiyarsa ko kaza da kaza. Duk wannan muhaddati ne, jayayya ne da tsarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Illa iyaka wato kuma da ake ta faɗa cewa a tsaya a bi tsarin Ubangiji, ba wai a bi tsarin Ubangiji kawai a lamari ɗaya ba, a bi tsarin Ubangiji a dukkan lamuran. Wannan shine wajibi, a tsaya a yi tarbiyya, kowa ya tarbiyyantar da kansa, ya tarbiyyantar da duk wanda yake ƙarƙashinsa bisa tsarin Allah, bisa bin tsarin Allah subhanahu wata'ala. Ba wai a ƙyale mutane kuma a gurare da yawa ana tafiya ba bisa tsarin Allah din ba, sai kuma da an kawo magana akan wani abu wanda so da yawa barin tsarin Allah a gurare da yawa shi yakan kawo a ƙara barin tsarin a wani waje, to sai an kawo kuma cewa za a bi tsarin a waje ɗaya, sannan a tada hankali a cewa za a yi magana cewa me yasa ake barin tsarin Allah. Duk a kome wajibi ne a dawo a bi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. So da yawa gurare da yawa ana barin tsarin Allah, shi yakan kawo ma wani lokacin har masu raunin zuciya su samu kafar yin magana. Amma in an tsaya an bi tsarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yadda ya ce, ba wani mai suka ma da zai samu damar sukansa, sai ko kawai wanda yake daman shi nufinsa ɓanna ne, liyan la yakuna lin nasu alaikum hujjatun illa allazina zalamu minhum.
نعم.
To
دون الزوجات.
ba a hannun mata ba, Allah bai sanya saki a hannun mata ba.
وهو على قسمين.
Shi saki ya kaskashe biyu, saki ɗinnan da ake faɗa iri biyu ne.
مباح.
Akwai saki wanda yake shari'a ta halatta, ma'ana cewa an halatta shi cewa in yi aku shi kenan sai a zartar da shi, ba kuma za a ce shi mijin ya yi laifi ba. Amma wannan ba wai ya nuna cewa saki a gaba ɗayansa abu ne wanda shari'a take munna da shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa abgarul halali ilallahi at-talaqu. A duk abin da yake halal, duk abin da yake halal ba wanda yake Ubangiji subhanahu wata'ala baya son a aikata irin saki, irin saki. Shi yasa a wani hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa la'ana Allahu zawwaqina waz-zawwaqati, masu auren mace kawai don zarar sha'awa ba da niyyar riƙe ta ba, to wannan Allah subhanahu wata'ala ya la'ance su. Ko mata masu auren maza ba don su zauna ba don zarar sha'awa, to su ma Allah ya la'ance su. Shi yasa shari'a tana neman a yi aure ne da nufin riƙewa, kuma in an yi auren da nufin riƙewar a yi haƙuri, sai dai in ya kama a yi sakin, in ya kama kuwa to wannan bisa bayan da za a yi, bisa bayan da za a yi, to sannan fa wa in ya tafarraqa yugunillahu kullum min sa'ati. To
وهو طلاق السنة.
shine wato sakin wanda yake mubahi, shine aure na sunna. Shi yasa kamar yadda aka faɗa a shine saki na sunna, shine saki na sunna. Shi yasa kamar yadda aka faɗa a baya, aure kansa hukunce-hukuncen shari'a guda biyar suna bijire masa. Aure yakan zamo wajibi, yakan zamo haramun, yakan zamo mustahabbi ko sunna, yakan zamo makaruhi, yakan zamo ja'izi. To haka shi ma sakin hukunce-hukuncen nan na shari'a guda biyar suna bijire masa. Akwai sakin da yake zamowa wajibi, akwai inda yake zamowa haramun, akwai inda yake zamowa anso, akwai inda ake karahiya ne, akwai inda yake ja'izi ne. To inda yake saki rabuwar aure yake ja'izi a shari'a shine wanda ake ce da shi ɗalaƙus sunnati. Da aka ce ɗalaƙus sunnati ba wai ana nufin Yin sakin ya zamo sunna ba. A'a, ana nufin sakin da yake sunna ta yi izini a cikinsa, haka sunna ta tsara, haka da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna cewa a yi saki. In an yi shi haka to kamar ba laifi, wanda wato in ya zamo an bauɗe daga hakan sai ya zamo an yi laifi kenan. To
Wa mahzurun.
Akwai saki wanda yake haramun, akwai inda yake saki haramun ne.
Wa huwa talaqul bid'ati.
Shi wannan shi ake kiransa saki na kangarewa tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In an ce bid'a, ma'anar bid'a shine kangarewa tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To
Wa huwa talaqu thalathan kalimatin wahidatin.
shine Me ake kira sakin bid'a, sakin kangarewa? Shine mutum haka kawai kai tsaye ce ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya. To wannan saki ne wanda yake na bid'a, saki ne na kangarewa tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba haka Annabi ya nuna a yi saki ba in za a yi sakin ma.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Sai suke nuna cewa ba komai abu yake faruwa tsakanin su iyaka iyawarsa.
Haka eh.
Ita to shi kenan, wata ita take ganin ba za ta zauna ba, ya ba ta dama.
Haka.
In ta ga ba ta zauna ba, to shi kenan sai.
Haka eh. Wato shi a tsarin masabar mu yanda abin yake irin wannan hali biyu ne. Sai dai la'alla mu ko Hausan mu ce yake kamar ba za ta iya nuna cikakken bambanci tsakaninsu ba, saboda akwai wanda ake kira abin da ake kira takhayiri, shine miji ya ce da matarsa na baki zaɓi, na baki zaɓi, cewa kai tsaye ko ki zaɓi, in kin zaɓi rabuwa da ni shi kenan, ba ki in kin zaɓi zama da ni shi kenan. Akwai kuma na biyun shi ake kira tamliki, shine miji ya ce da matarsa na mallaka miki lamarinki. To a masabar mu akwai bambanci tsakaninsu. Shi tahayiri ita mace ba ta da dama ta aukar da wani abu a nan sai saki uku, sai saki uku. In ta ce ta zaɓi rabuwa da shi, ma'anarsa saki uku, ba dama ya sake aurenta tunda ta zaɓi rabuwa da shi. To shi ko tamliki wannan ana ɗaukan bisa cewa saki ɗaya ne, kamar ya ce ya ba ta dama, ya mallaka mata lamarinta, ta kenan ta iya sakin kanta saki ɗaya. Idan ta ce ta saki kanta saki biyu, saki biyun nan ba su zartu ba a kansa. In dai wadda take ya yi duhuli da ita ne ya samu ya munakara ya ce shi bai yadda ba. Da ya ce ya mallaka mata lamarinta yana nufin ta iya sakin kanta saki ɗaya. Abin da ya sa mu muke dubo, mu a masabar mu aka dubo haka, saboda cewa inda ya ce ya ba ta zaɓi, inda ya ce ya ba ta zaɓi kamar yana nufin tsakanin zama da shi da rabuwa da shi. To dan ta zaɓi saki ɗaya ko saki biyu, ai ba ta gama rabuwa da shi ba, tunda yana cewa to na yi kome da ke, ta koma matarsa. Shi yasa a nan aka ce saki uku ne. In ta ce ta saki kanta saki ɗaya ko saki biyu, a iya cewa ma bata sakun ba, domin kamar ta zaɓi ci gaba da zama da shi ne. In kuma ta ce ta saki kanta, ta zaɓi rabuwa da shi da saki uku, to ba shi da damar ya ce shi bai yadda ba. Inda ko yake ya mallaka mata, to ai abu ne wanda yake nasa, shi ne mulkin sakin, ya ce ya bata. Shi yasa sai a ɗauka ya bata ƙarancin abin da ake kira saki, shine saki ɗaya. Tunda dan kana da abubuwa da yawa, ka ce ka ba wani, kana da raƙuma da yawa, na baka raƙumi, to ya je kama duk raƙumanka, ai ɗaya kenan ka ba shi ko. To duk ne ce ya mallaka mata, ai ya ba wannan sakin da yake nasa ya bata, amma shi yana da uku ne. To da ya ce ya bata, kaga tana da damar ta ɗauki ɗaya ne kawai. In ta ɗauki fiye da ɗaya, yana da damar ya ce a'a ni ba haka ba, ɗaya kawai na baki dama, inda yake ya mallaka mata lamarinta. Shi yasa wato inda yake su zaɓa, ku zaɓa ko ku zauna da ni ko ku rabu da ni, wannan ai tahayiri ne.
Amma in ya ce na baki dama, na baki dama kya iya sakin kanki, to wannan tamliki ne, sai dai saki ɗaya. Ya iya cewa in ta fiye da saki ɗaya ce shi bai yadda ba. To Bismillahir rahmanir rahim.
ولطلاق السنة شروط.
Akwai wasu sharuɗa ga sakin da ake kiransa sakin da sunna ta yi izini a cikinsa, sakin da wanda ya yi shi ba a ce ya yi laifi ba, ko da dai yake ya gabata gare mu cewa abgarul halali ilallahi ad-dalaqu, duk abin da yake halal ba wanda Allah baya so irin saki. To ko da shi wannan din da aka ce sunna ta yi izini a ciki, ba wai cewa saki abu ne mai kyau ba. Saki sai in ya zamo larura, in ya zamo larura ko akwai inda yakan zamo ma wajibi, akwai inda saki
من تحيض.
farko. Wato shi wannan hadisin na abgarul halal ilallahi ad-dalaq yana daga hadisan da yake sun yi shuhura, hadisai mashhurai gurin malaman fiqhu, kuma hadisi ne wanda yake ingatacce. Lil fuqaha'i abgarul halali, yadda Shehu Abdullahi yake faɗa a Misbahur Rawi ko lil fuqaha'i abgarul halali. Hadisin cewa abgarul halal ilallahi ad-dalaq yana daga hadisan da yake sun yi shuhura wajen malaman fiqhu, domin hadisi yakan zamo yayi shuhura, shuhura mutlaka, wato ta malaman hadisi kenan, yakan zama kuma yayi shuhura wajen ma'abuta wani fanni, to kuma ta iya zamo ingantacce, ta iya zamo kyakkyawa, ta iya zamo rarrauna, ta iya zamo mauru'i.
نعم.
To shi saki wanda yake sunna ta yi izini a cikinsa yana da sharuɗa. Minha, yana daga sharuɗan
ألا تكون المطلقة ممن تحيض أن تكون.
an takuna almudallaqatu, ya zama wadda za a sakar idan dai tana daga cikin waɗanda suke cikin jinin haira, to ya zama wato ba ta cikin hairar a sanda za a sake ta. Sakin mace tana cikin jinin haira haramun ne, wanda duk ya saki matarsa tana cikin jinin haira to ya yi zunubi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa Qur'ani, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su sanda za su fara idda. To
وألا تكون حائضا.
a wato ya zamo tana daga cikin masu yin haira, wadda za a saki din ya zamo tana daga cikin waɗanda suke yin haira, kak kuma ta zamo tana cikin jinin haira sanda za a sake ta. Mai jinin biki ita ma kamar ta take, mace ta wala nufasa ko ma ya zamo tana cikin jinin biki. Bai halatta a saki mace tana cikin jinin biki ba, sai ya bari sai ta gama jinin tukuna, ko da yana nufin sakin nata to ya haƙura sai ta gama jinin ta tsarkaka.
وأن تكون في طهر لم يمس فيه.
Hakanan sharaɗi na biyu, matar da zai saka ta zamo tana cikin tsarki, tsarkin da yake bai kusace ta ba a cikinsa, shi yasa an tabbatar kenan kamar ba ta da ciki, domin wadda take mai ciki ya sake ta tana cikin cikin ta iya zamo wato ya tsawaita mata idda, ko da yake an ce tun da yake an ayyana idda tata cewa da haife cikin nata, to ba komai in an tabbatar da cikin nata. To
وأن يطلق فيه واحدة.
a wa an yi ɗallika fi, haka nan kuma idan zai sakin ya sake ta wahidatan, saki guda ɗaya, wato ɗalƙatar wahidatan. Irin nan yana daga inda yake ake isuwa da na'ati daga man'uti, ana nufin wa an yi ɗallika fihi ɗalƙatan wahidatan, kamar faɗin mai alfiya ne, wa ma min al-man'uti wan na'ati yuqil yajuzu hasfuhu wa fi na'ati yaqil. To ana an shafe man'utin ne, shine ɗalƙata. Ya sake ta a ciki saki guda ɗaya, kai ya zamo ya sake ta saki biyu ko uku, wannan haramun ne. Wanda duk zai saki ya saki ɗaya.
ومن قال لزوجته أنت طالق.
Wato abin da ya sa shari'a ta ƙarfafa cewa an za a saki a saki ɗaya, ana duban maslahar shi kansa mai sakin ne. Shi yasa aka haramta wa mutum ya saki biyu ko saki uku a kalma ɗaya, ya zama lokaci ɗaya ya sakin haka, ko da dai in yayi ɗin sakin ya zarce, ba wai bai zarce ba. To amma ana duban maslaharsa ne, Saboda so da yawa wanda zai fusata a wakaci ya ringa ganin shi wannan matar gare ya rabu da ita, in ma akwai fiye da saki uku ba ya mata don dai ya zamo ya rabu da ita. To amma kuma ɗan wakaci kaɗan ne zuciyarsa za ta huce ya dawo ya ta nadama akan haka. To da aka ce haramun ne ya saki biyun ko saki ukun dan a kauce irin wannan nadaman ne. Dan kada in saki ɗaya ne ya mata yana da damar ya kome da ita, ko kuma in mata gama idda kafin ya huce, kafin zuciyar tasa ta huce, yana da damar a sake ɗaura musu aure ba tare da ta je ta auri wani mijin ba. Shi yasa aka haramta yin saki biyun ko saki ukun gaba ɗaya. To kuma ƙala li zaujati, wanda ya ce da matarsa anti dalikun, ya ce da ita ita sakakkiya ce, to za a ɗauka cewa ya sake ta saki ɗaya ne, tunda dai bai faɗi wani adadi ba, ya ce dai ya sake ta kawai, to za a ɗauka saki ɗaya ne hatta ya nuya aksara.
فهي واحدة.
Sai dai in ya ce ai shi yana nufin saki biyu ko saki uku, sai a ce to yanda kai niyya ya afku. Wato a nan yana daga inda yake ake amfani da niyyar bawa. To
والخلق.
wal hul'u, to shi saki iri-iri ne. Akwai wani saki wanda ita matar ce so da yawa yakan zamo tana sha'awar a ce mijin ya sake ta, wanda ta yi shi mijin kuma yana tunanin yau in ya sake ta ba wai don yana son zama da ita ɗin shi ma ba, ba wai don zama da ita wannan ɗin ya tsone masa ido ba, to amma yana ganin cewa in ya sake ta kawai kuma a ce ya sake fidda wani sadaki ya auri wata, ai aiki ne a kansa. Sai ya zamo kenan a irin wannan halin sai dai idan za ta bashi wani abu ko ya zama ta bashi wani abu, to wannan shi ake kira sakin hul'u, wanda shi ne za a yi bayaninsa a nan. Sakin hul'u saki ne wanda ƙur'ani ya zo da bayaninsa, ya kawo cewa kada miji baya son zama da matarsa ya zama yana ƙwararta, ya ta ƙwararta saboda ganin baya son zama da ita, ba don komai ba wai don sa ran ta bashi wani abu don ya sake ta, wanda duk haka wato ya zalunci kansa, wanda duk haka ya zalunci kansa. Amma in ya zamo ita ce take son rabuwar da shi ko to a wannan halin ta ce za ta ba shi wani abu domin ya sake ta, to wannan ya halatta ya karɓa, don ya karɓa ba komai, wannan ya yi daidai in ya karɓa bisa cewa ya sake ta. Shi sake hul'u wato yana afkuwa in an faɗe shi a lafazi,